KBTV, KBTV, KBTV.
Wai ka san abin da ke faruwa wai a wannan yanki namu wai?
Me ke faruwa?
Manyan mu in gaya ma sun taho, manyan 'yan siyasar namu, ina mai gaya ma Allah, sun taho, komi na abin ya dawo gare su. In gaya ma ba a hita, ba a rubuta. Yanzu da an gane ka ba ƙauye ba za a bari ka shiga birni ba.
Ai ka san yanzu rayuwar duniya yanzu ta riga ta canza. In dai to ba an ce
Gaskiya.
To wai yanzu malam.
kana da hannu a siyasa ba.
Malam Shehu.
To in ga ma kai banza ne.
Yanzu wai ya isalin ya isalin kidnapping ɗin da ake yi tsakanin Sokoto zuwa Kano.
Ba a ɗauki
A gani ko?
Kai, abun nan gaskiya
Ya haka abun nan.
Kana ji
abun nan yana
sai a hankali.
Kuma ga sace-sace.
Abun nan yana ɗaure wa mutane kai gaskiya.
Sace-sacen mutane ya yi yawa ya
Yanzu ka gane ba ko abun da ya kamata ya gaskiya duk dai zamu dandara mu duk lamarin nan mu bar Ubangiji.
Ya yawa.
To kuma yanzu kuna ganin ba mu samun gwamnati mai mana adalci?
Gaskiya lamarin ya yi yawa.
Manyan namu, kana ji, manyan namu da da manyan muna aka yi wanga tabi'a da manyan muna.
Ba mu samun gwamnati Ya kamata a ce mun samu gwamnati mai mana adalci ta kare mana wannan abubuwan da ake mana.
Kuma ka gane. Kwarai kuma.
Kuma ga mu ɗayan talakawa, kana ji?
Yanzu mutum zai iya zakuwa ya baka
Kai Shehu.
Eh?
Mu ɗayan talakawa ba
daɗi
Ba ga shekaran
mu
ya baka magana a kan
jiya ba. Ni shekaran jiya na gani an ka ce kwastoci sun kama motoci, tirololi da man ja da man gyaɗa da sauran buhu. To wai me yasa haka nan wai gwamnati ta to ta yi mana abubuwa irin haka?
Matsalar mu
An rufe boda.
Eh?
An rufe boda.
Domin ma an matsalar wai rufe
Kai, salamu alaikum jama'a.
Wataƙila kuma ya ka bincika babu mamaki.
Kai, salamu alaikum jama'a.
gwamnati tana
Wa alaikum salam.
Kuna ji ko?
wannan.
Mu matsala abinda matsala ake da shi ke yanzu. Mu ɗayan talakawa idan mun ka shiga makaranta ba mu samun goyon baya.
Ai shi na kuma.
Ka gani ko karatun mu baya gudu.
Matsalar kenan.
Kuma me yake kawo mana tangarɗa ga karatu?
Matsalar kenan.
Wallahi rashin taimako na in gaya.
Rashin taimako.
Rashin taimako.
Dan talaka zai ci jarabawa dan a sai Eh, ka gani haka.
A sai sama dan mai kuɗi. Kwarai.
To me yasa me yasa annoba da bala'i ba za su yi mana yawa?
Harkar da abun Ta lalace harkar sai a hankali.
Masu gaskiya su aka tura.
Bani mamaki ba ka gane ba ko. Yanzu
Mu ɗayan talakawa mu.
Kuma yanzu kuma sata a ƙasa ga tamu ko a yi ta ta zahiri a yi ta
Cikin matsala babu.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Ba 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 ba.
Me ka faruwa?
Me ke faruwa?
Wallahi wallahi faɗa ta
Mu taimaka ne.
Subhanallah.
Ka so mu taimaka.
Dalili mi?
Dakata.
Gaskiya Allah ya bar sa'a gaskiya.
Alaikum. Kai, mallan, ashe mutum ga dan da fara ne?
Ina waya yau?
Ina wayoyin mu?
Ka ji wacce cuta ta
Ka gani kuma? Dama abin da suka faɗa mu. Muna zaune ga in ga ma abin da suka faɗa mu.
Irin ba za mu.
Eh? Kai waya Inna lillahi wa inna.
Waya waya. Ina mai waya, mu kira waya.
Ni ba ma shi ba, in ga ma lambar budurwa ta na riga na rasa ta wanda a Ghana.
Iye.
Kana?
Kai kana magana.
Kai kana magana, kana magana wani abin.
Lamba account ina na take
Lamba komai da komai tana cikin.
Barka dai.
Lafiya lau, an yi lafiya.
Da lau. Da Allah waya na ne wannan na.
Ya barka ne. Wannan waya gaskiya an wannan layi daga nan an kira wata 2 bai aiki gaskiya.
What? Wata 2?
Wata 2 gaskiya baya aiki gaskiya. Kai haƙuri ka sake kira an jima.
Malam, wayoyin nan fara kwata na ƙungiyar shan jini ne. Don haka idan ka kashe za ka mutu. Kuma idan ka aje da kai da matarka da iyalinka za su mutu. Kuma idan ka yasuwa duka gidanku sai kowa ya fito. Don haka ka san ta yi.
KBTV, KBTV, KBTV.